Da ƙauye kike ɗebo su kasu birni su yi aikatau?
Eh, ƙauye ƙauye nake zuwa. Taho da su daga ƙauyen in kawo su. In zo in rarraba su gidajen masu kuɗi. 1000 ake bani yallaɓai. Samu alheri.
Good and fine. Child abuse kenan.
Kuma dubu.
Ina so ne a kamin 'yar aiki cikin gidan nan, shi yasa na so in nemi shawarar.
Ɗan shekara 14 ce. Eh, za ta iya aikin.
Kin taɓa yin aiki a wani gidan?
Eh.
Matar gidan tana da yara?
A'a, ba yara.
Laɓe me za ki gani ko ki ji? Da ji ba? A laɓe! Me amfanin laɓe?
Wannan kuma fa?
Sabuwar 'yar aikin da na samo ce.
Sabuwar 'yar aiki. Wannan yarinyar?
Na yi ga uku kai haja.
Me kike a ciki tun ɗazun nan kin bani ina ta buga ƙofa?
Wallahi anti, bacci nake yi.
Bacci? Amma nake jin muryar wani a ciki?
Wallahi anti, babu kowa, ni kaɗai ce a cikin ɗakin nan.
Kar ki raina min wayo, kar ki mai da ni kamar wacce ba ta da hankali.
Wallahi anti, ina da wata cuta tun ina ƙarama nake da ita. Za a dinga jin muryata kamar ta ƙato.
Kina da cuta tuntuna amma bai taɓa tashi ba sai yau ɗin nan? Ke, ban yarda da ke ba. Maza ki bani.
Wallahi anti, abin da na gaya miki gaskiya ne, mafarki nake yi.
Na yadda, amma kina buƙatar magani tun kafin ki kai ga haukacewa. Zan kira Hajiya Ladin in mata bayanin abin da yake faruwa wallahi tun kafin ya fi ƙarfi na. Haka kawai? Tab. Allah ya sauwaƙe.
Dama kana nan? A radin Allah na zata aljani ka zama ka ɓace. Ashe kana nan.
Ina ciki. Amma da anti ta kama mu yau da kashinmu ya bushe.
Kai maza ka fita ka taho ta kama mu.
Kwantar da hankalinki, ba za ta kama mu ba, ki kwantar da hankali.
To ka zo ka fita.
Zan fita, shiru, zan fita, zan fita. Amma an jima zan dawo, an jima ki ci.
Ka fita mana.
Ai da na ɗauka ba za ka tashi ba har abada.
To wai idan na tashi ni zan miki ne? Sanin kanki ne cewar fa an riga ya an yi hutun makaranta. Aljanu zan je na koyar?
Ai ko da ba za ka koyar da aljanu ba, ya kamata ka tashi ka san me ya kamata ka ma kanka. Duk da na san baka tsinana wa kanka komai ba. Ko albashin da ake biyan ka tun kafin wata ta yi rabi kake cinye ta ta ƙare. Ka fara kame kame kamar za ka yi sata.
Ke, da Allah ba na buƙatar ki gaya min maganar banza.
Ni kake gaya haka? An faɗa maka, yi abin da za ka yi.
Easy madam. Ai kawai ganin ki ne yanda kika fusata ne. Wa alaikum salam.
Hajiya, ina kwana.
Tashi, me haka? Ba na ce ki daina durƙusa min ba? Ba na gaya miki ki daina kiran suna na Hajiya ba? Kar ki sake kira na Hajiya, bari ki ji in gaya miki. Morning madam za ki dinga kira na.
To madam.
Kin gama abinci?
Eh, na kammala, na sa miki a mota. Na uncle kuma na ajiye akan teburin cin abinci.
Yawwa ya albarka.
Yanzu abin da nake so da ke shine maza maza ki je ɗaki ki gyara min ɗakin nan. Ki tabbatar ko ina da ina kin gyara.
To madam.
Easy easy madam.
Me kuma?
Kin san dai ai na gaya miki ne ba ni da yan kuɗaɗe ne.
Ka ga malam, albashi ake biyan ka kuma ni ma haka, don ba zan baka ko naira na ba.
Eh? Sai in daina cewa easy ma daga yau kawai. Kaji.
To wai ni ba za ki samun takalmin ba? Haba Mustapha, kana kallo ina sa wa walida.
Yawwa, kun gama?
Momi, kin ga ta ki samun takalmi na ko?
Dan me yasa ba za ki sa masa takalmi ba, Mari? Me amfanin zaman ki a cikin gidan nan?
Wai yana kallo ina sa walida ba zai tsaya ba.
Kin ganki irin wannan mummunan halin naki sai in ji kamar in rufe ki da tsinannen dukan tsiya. Kamata ya a ce tun ɗazu yaran nan kin shirya su sun tafi makaranta, amma kin je kin kwanta kina ta wannan tsinannen baccin naki sai ka ce gasa.
Wallahi anti, kullum tashi a gidan tun asuba bana koma saboda aikin yayi yawa.
Dala ta rufe min baki. Rufe min baki.
Momi, ke za ki kai mu makaranta?
A'a bibi na. Ni ba zan kai ku makaranta ba, in ku sami ni yana nake bari shi zai kai ku, kin ji ko?
Mom, ke me yasa ba kiya so ki kai mu ki?
Saboda aiki na yanzu haka na kusa makara. Me kuke so na kawo muku?
Momi, ni sweet za ki siyo min.
Sweet? Kai fa?
Momi, ni dai kawai ki zauna da mu.
Kai ka fiye kula fitin tsiya. Kai haƙuri, zan siyo maka wannan sabon keken da na yi maka alƙawari zan siyo ma.
Eh, momi, na tuno.
Yauwa. To shikenan, sai na dawo.
Ta, momi, sai kin dawo.
Au? Ke, na manta. Kin yi wa dakta breakfast kuwa?
A'a, zan je kammala.
Kin san cewa yanzu mutumin nan zai tashi? To bari in ga miki, ki gaggawa ki tashi ki je ki maza maza ki haɗa masa breakfast. Idan kika bari ya kamun complain akan baki haɗa masa da wuri ba, na rantse miki da Allah sai na miki rashin mutunci. Stupid girl.
Mustapha, Walida, maman naku ta tafi ne?
In ta tafi. Mun ce ta kai mu ta ci waya.
To, ina Saminu?
Wallahi ban san inda yake ba.
Amma a ce har yanzu ba a zo an kai ku makaranta ba? Kun yi breakfast amma. Ina Mari take?
Tana ɗaki.
Alaikum salam.
Ina kwana.
Lafiya lau Mari. Lafiya.
Yau ba zan haɗa maka.
Amma sannu aka gaya miki bana yin breakfast a gida, zan tafi gurin aiki da safe sai na je office.
Eh, ai na sani a plus aka zuwa.
To shikenan. Ina Saminu?
Wallahi ni ma ban san inda ya tafi ba.
Kin ga, ki sauri ki dubo mana shi. Ki ji me ya kai har wannan lokacin ba za kai yaran nan makaranta ba.
Daji, za ka kai za ka dawo da rana?
Eh, insha Allah. Zan dawo da rana. Da kaina ma zan dawo in zo in jan kai ku Islamiyya ma kawai. Ko?
Dadi, me yasa mummy ba ta Zama a gida tana zama da mu?
Walida, aikin san momi tana zuwa ofis ko? Aiki ne mata yawa. Insha Allah wata rana za ki ga ta zo ta zauna da mu gabaki ɗaya. Aiki da ya ragu sai ki ga ta zo ta zauna da mu. Kin ji ko? Kun fahimta? Yan dai ku yi haƙuri. Kun ƙoshi dai ko?
Eh, mun ƙoshi.
Ba ku buƙatar komai? Walida? Yaya ba ki buƙatar komai? To shikenan. Bari Saminu ya zo, in ya tafi kai ku ni ma sai in tafi, bari in kira ko?
Saminu!
Mari? Da gaske ke ce a ɗakina?
Ka je yanzu Alhaji, ka kai su Mustapha makaranta.
Mari!
Ni da ba ruwana, ka je in ji Alhaji.
Mari!
Haka gari ya waye dama.
Dana fito. Wai ba na ce kar ki ƙara zuwa nan gurin ba ne? Dana fito. To bari in gaya miki daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa inda ba a sa ki gyara ba. Wa ce ki shiga nan ɗakin?
Hajiya, na shiga ne zan gyara.
To ba a son gyara. Inda na sa ki ki goge iya inda ake buƙatar gyara. Kuma kar in sake ganin ki a wurin.
Ikon Allah, dama a gidan nan akwai wani inda ba a shiga ne? Cap ɗin can.
Ah, alaikum salam. Hajiya Habiba, ya na ganki haka?
Na'am. Ha babara hajiya. Ina fa lafiya an gaya miki. Mutumin nan so yake kasara ne ta zara ne ya kashe ni ma gaba ki ɗaya huta.
Kaman yaya?
Hajiya ba ki gane ba tunda ba taɓa miki kishiya ba ne.
Ai kishiya ba nan gidan ba. Ba ƙofa, ba ma za ta shigo ba. Kar ma ki ga alamun wannan fatan. Wallahi kuna ban mamaki. Kullum abin nan sai ƙara ci gaba yake. Kullum ƙara ta'azzara yake. Ba yarinya garama, ki kasa fidda ita?
Hajiya. Kin san dai irin ƙoƙari na ba inda ban je ba kuma duk garin ke binni da kewaye ba inda ban shiga ba. Kin san da malami da boka na rasa yadda zan yi.
Kin je gidan jaka ba dauri? Kin je gidan gobe da nisa?
To hajiya Allah yaushe zaki raka ke ku tashi mu tafi man yanzu ma.
A ban tambaya ba.
To ba komai hajiya, Allah ya ba mu sa'a.
Wannan munafukar yaushe ta shigo? Kin ga tana tuntuɓe.
Wallahi ni ma hajiya ban ganta ba.
To ya aka yi? Gulma wuya?
Hajiya, daman ca nai naman nan yaya za a yi da shi? Za a sa tafarnuwa?
Kin taba gani na ci abinci a gidan nan ba tafarnuwa munafuka? Algunguma? Har kina tuntube kina faɗuwa saboda tsabar gulma?
Ki kama ruwa shi amma kai ki sa bakin hannun nan naki.
Za kuma ta rina ai jaka ce kike ganin ta nan.
Ka babu laifi.
Ga ta nan kullum sai ta nake ta gi ɗaukan layi. Ina jinki. Gwai mato, ni me ma suka yi miki?
Duk nuƙu-nuƙu da suke da wani ɓoye-ɓoye ashe cikin yayi mata.
Caɓe, amma sun shammace ki.
Alhaji duk talaucin da muke da shi shekara 20 mun ci ƙanzo mun ci rogo mun ci zogale har yaɗiya mun ci, sai yanzu da Alhaji ya kuɗince shine Alhaji ya min haka. Da na ga cikin nan hajiya zuciya ta tafarfasa ta tafarfasa har kaɗan in mutu.
Namiji shi ya sa lokacin da Alhaji yana da rai na katange shi da duk wata ya mace. Ban yadda ba. Ba na yadda. Shi ya sa ke ga mun rabu lafiya har ya kwanta dama. Wargi irin wannan bai taba shigo min ba. Amma akwai mafita.
To hajiya menene mafita?
Mafita, ki je ki takalmi tsiyaciya faɗa.
Eh.
Da ta matso ki, wallahi har sai
Allah hajiya! Hajiya na kwa gano kan abu.
ki haye ta cikin nan ki wujijjiga ta sai ya fice.
Zan hau ruwan cikin ta na ɗaya ta ruguguta ta ruguguta cikin ya ɓare.
In sha mata Allah.
Sai in ga
Sai ki ce baki san haka ba. Kin ganta. Daga kawo ruwa.
ƴaƴan zamani tukunya ce a tsakiya. Ya haƙuri.
Lafiya ƙalau wallahi a gida. Lafiya ƙalau. To ya kike so in miki? Ni ma wallahi ba ni da kuɗi. Kin riga kin san wata ta yi nisa yanzu. To shikenan na ji. Ki turo shi sai in baki ko 3,000 ne ma. Eh, ina gida. Ban jima da dawowa daga ofis ba. To shikenan. Sai ya zo. Ya 8,000 kuma zai zama 5,000. Laure! Laure!
Na'am.
Wa ya shiga ɗakin nan?
Wa ya shigo min ɗaki? Ina tambayan ki kin mun shiru.
Eh, na ga uncle ya shigo, amma ya fita.
Bayan shi ba wanda ya shiga?
Ba kowa.
Tashi to ki fita.
Haba, me ne irin wannan tsoro haka a cikin gida? Wannan yogurt ne na kawo miki, guda biyu ne, ki ɗauki ɗaya ki sha, ɗayan ki samu a cikin firinji, kin ji ko? Kin ji? Idan an jima kamar bayan sallar isha'i sai ki kawo min ɗakina.
Me ka ce?
Bayan sallar isha sai ki kawo min ɗakina. Kin ga kar ki damu. Me a ciki to? Kar ki damu. Kin ga ga wannan. Ladan aikinki.
Lafiya na ga kin zauna kina ta wani shan kunu sai huci kike kamar wata macijiya?
Bani kuɗi na.
Wani kuɗi kuma?
Ka bani kuɗi na da ka sace.
Ni ne zan sace miki kuɗi? Ke har kina da kuɗin da zaki ajiye in samu damar sata?
Wato dan kana ganin kwana biyu ban nuna maka yadda kala na yake ba shi yasa kake ganin ƙarika ko?
Lalle ma ke wallahi kin ma raina min hankali. Kin raina min hankali ma gaba ɗaya, kin raina min wayo. To bari in gaya miki, na ga take-takenki yanzu nan ina jin kin ma haukace ina tunani. Saboda haka allura ki ce ina jin ma dai ta motsa.
Ni kake gaya haka?
Na gaya miki.
Bani kuɗi na.
Ban san su ba.
Ka bani kuɗi na.
Ban san su ba.
Ka bani kuɗi na.
Ni kika nausa? Kamar ni kika nausa? Bari ki gani.
Bani kuɗi na.
Bari ki gani. Bari ina zuwa zan dawo, bari in cire kayana zan dawo ne za ki ga yadda zan miki.
Ka ba. Da ka tsaya ka gani mana. Ai kuma wallahi sai ka cire mun kuɗi na duk inda ka sa. Idan baka san mahimmancin albashinka ba, ni na san mahimmancin albashina, kuma zan zo in same ka sai ka bani kuɗi na wallahi.
Ji mana. Yogurt ɗin da na ce ki kawo min jiya bayan sallar isha. Sai yanzu fi sabilillahi haba Mari.
Aiki ne min yawa shi yasa na yi bacci ban kawo ma.
Amma ai ji mana to. Kin san ba zan iya shanyewa ni kaɗai ba. Ki zo ki zauna mana in sha in baki ko? Ki zauna. Kin dai sha naki ko? Sha ya yi ƙanƙara. Gashi. Karɓi. Kin ga, ki saki jikinki da nan ɗakin da can ɗakin duk baki da matsala da shi. Kin ji ko? Mari. Mari. Mari.
Salamu alaikum.
Ke? Ah, Laure? Ya haka?
Me kaka ɗakin sumari?
Kum shum shum. Kum shum shum.
Saboda haka ta kama matar gidan ma ta yi mata duka tilas, tana ci a kwance a gadon asibiti. Hajaran majaran. Saboda haka aka turo ni, Alhaji ya ce in dawo da ita.
Tun da ta ebi 'ya'yanmu a garin nan har yau shiru.
Ai ranar sun yi waya da malam. Wato yaran nan suna cikin ƙoshin lafiya.
Wace 'yar iskan ne ka kawo ta gidan nan?
Ni?